Al'amin Dagash, kashi na 16. Maryam ta koma part ɗinsu ta ce, "To yanayin gidan nan kenan kuma Allah ya sawwaƙe. Zan yi haƙuri da komai amma ba zan bari a ci ma antina mutunci ba." Ta zage ta gyara ko ina sai ƙamshi, ta sake saka turaren wuta. Kai, masha Allah komai za a ce kafin ta shiga bedroom ɗin. Ta yi wanka a bathroom, ta fito ta saka riga da skirt ɗin English wear, ta yi packing gashinta da ribbon, masha Allah. Ta fito falon su ta zauna tana game ɗinta da wayar anti. Anti kuwa Daddy na cin abincin shi sai ga Dagash ya shigo, direct wurin dining ɗin ya wuce. Ganin anti ya sa Dagash mamaki, no wonder Daddy ya rikice, ashe dai ya ga me ya gani. Murmushi yayi a ransa tare da batsarwa yana bayan daddyn sa wallahi. Yayi murmushi a cikin ransa ya ce, "Dad, good morning." Da ya ce, "Morning son, ya iyalan naka?" Yayi shiru dan iyakacin gaisuwar shi kenan. Anti ta ce, "Ina kwana?" Ga mamakin Daddy sai ji Al'amin ya ce, "Lafiya." Daddy ya bar mamakin shi a ransa. Gaskiya yarda Maryam mai sa'a ce. Tashi ɗaya Al'amin ya amsa gaisuwarta. Anti kuwa a ranta ta ce, "To gaskiya wannan dai daga gani gata ya mai yawa. Da alamun girman kai da shagwaɓa a tare da shi. Duba ka ga yadda ya amsa gaisuwarta." Anti ita bata ma san ta ci sa'a ba ne ma ya amsa mata haka. Anti ta ce, "Ina zuwa Daddy." Ya ce, "Ina zaki kuma Maryam?" Ta ce, "Zan leƙa Maryam ne." Ya ce, "Okay." Daddy ya kalli Al'amin ya ce, "Mu ci abincin mana son." Dagash ya kalli abincin ya mishi har ransa, amma sai ya tambaya ya ce, "Waye abincin?" Daddy ya ce, "Ƙanwarka." Dagash ya ce, "To Allah ya sauwaƙe na ci jagwalgwalan yaran nan." Daddy ya ce, "Ai ba su Afnan nake nufi ba, ƙanwarka Maryam 'yar amaryata." Dagash ya murmushi ya ce, "Kai Daddy, ya so funny, yanzu wannan 'yar matar taka har tana da yarinyar da za ta yi abinci har ka sa a gaba kana ci kana santi." Daddy ya ce, "Au, matar tawa ce ma 'yar mata ko? Dan baka da kunya to ta ai ta haife ka." Dagash ya murmushi, dole ya ce tunda ta auri Daddy na ba, amma wannan wallahi na girme ta ko kuma mu yi sa'anni. Bare har 'yarta ta yi kwaɓarta wai ni na ci, Allah ya sawwaƙe. Daddy ya yi murmushi ya ce, "Lallai son, da matar nawa kake gwada shekaru ko?" Dagash ya ce, "Dad kenan. Ni dai kaga tashi na, zan je wurin mom na yi breakfast. Kar na yi lattin zuwa hospital." Daddy ya murmushi tare da girgiza kai. Tashi yayi bayan ya gama ya je suka gaisa da mominsa. Haji ya gaida da su momin su, okay momi da su momi. Hajiya Zakkau kam ko kallo bai ishe ta ba tunda ya kwana da amarya. Bayan sati 2 da bikin Dad, yau Monday Maryam za ta fara zuwa school. Wata tsadaddiyar makaranta da 'ya'yansa suka yi wanda duk nan suka gama sai Shafa'atu da take SS3 yanzu, kuma dama ita ce autar Daddy, ta girmi Maryam da kusan shekara 3 zuwa kusan da shekara 3. Zuwa Dad ya sa Maryam a makarantar su, yau ne za a bata class. Uniform ɗin riga ce fara mai dogon hannu, sai kuma ƙaramin skirt daidai gwiwa dark green color, sai ƙaramin farin hijab daidai gwiwa, sai kuma rigar sanyi kalar shirt ɗin mai ƙaramin hannu, sai farar canvas ɗinta da farin socks ɗinta har gwiwa yadda ba a ganin ƙafarta. Ba abin da ya fi burge ta ita da ita ƙaramin farin glass da ta saka wanda yayi bala'in mata kyau sosai. Anti ta ce, "Kai Maryam, kin yi kyau sosai. Allah ya tsare mana ku." Maryam ta yi murmushi wanda murmushin ya Maryam ma kawai abin kallo ne. Ta rungumi anti ta ce, "Allah ya amsa bakinki antina." Anti ta ce, "Maryam, ina son duk sallah da zaki yi ki ringa saka Alhaji a addu'arki dan ya mana abin da ba za mu taɓa biyansa da shi ba. Ina so duk abin da yaransa suke miki ki yi haƙuri ko dan Allah, kin ji?" Maryam ta ce, "Shikenan anti, na miki alƙawari ba zan taɓa kula su ba. Kuma Daddy kullum na yi sallah ina roƙa mishi Allah." Anti ta ce, "Yauwa 'yar albarka." Nan anti ta dafa kanta ta mata addu'o'in neman tsari daga sharrin shaiɗan da mutane. Ta fita zuwa inda Daddy yake a falo. Al'amin na gefen Daddy yana breakfast. Hankalinsa na kan abincinsa. Ya ji wata sanyayyar murya mai daɗi tana gaida Daddy. Daddy ya amsa ya ce, "Kai kai kai, gaskiya 'yata ta fito student ɗinta, kin yi kyau sosai." Maryam ta yi murmushi. Daddy ya ce, "Ina ita Shafa'atun? Ta zo maza na sauke ku. Dan da kaina nake son kai Maryam saboda a gama mata registration da wuri ta shiga class. Idan na haɗa ta da driver ba za su yi concentration akan ku da wuri ba." Shafa'atu ta fito ita ma cikin shiga irin na Maryam, amma ita Shafa'atu tana da hula red, alamun dai tana da muƙami a school kenan. Ba su taɓa haɗuwa da Maryam ba saboda ita Shafa'atu ba ta cika shiga sabgar da ba nata ba. Halinta ya so ya yi shiga da na Al'amin. Idan ta ga dama sai ta yi wuni a ɗaki ba ruwanta. Daddy ya ce, "Yawwa Shafa'atu, kin fito ko? Ga 'yar uwarki nan kuma ƙanwarki, kin ji? Ki riƙe ta amana, abin da bata sani ba ki nuna mata." Shafa'atu ta ce, "To Daddy, insha Allah." Ta kalli Maryam ta ce, "Sister, kin yi kyau." Maryam ta ce, "Nagode." Dagash kam tun kallo ɗaya da yawa Maryam ya kame kawai, yana mamakin dama a talakawa ana samun irin waɗannan mutanen ne. Yanayin yarinyar tamkar wacce ta fito daga babban gida. Shi dai ya san yana da kyau sosai, amma yau ya ga halittar da ta fi tashi. Shi yasa ma yarinyar take da alamun girman kai. Sai kuma wani zuciyar ya ce, "Kai kuma ina ruwanka da lissafa kyanta?" Sai yayi tsaki da ƙarfi, bai san da ƙarfi yayi ba. Daddy da ke amsawa ya jiyo ya kalli Dagash, ya murmushi tare da ya cewa, "Son, ka yi haƙuri ka kai su Maryam school saboda a mata komai yadda ya kamata a lokaci. An kira ni muna da meeting yanzu, mun yi baƙi daga Abuja." Dagash zai yi magana Daddy ya ce, "Haba son, yau fa ba hospital zaka ba, so please ka bar zuwa office ɗin kawai, tunda ka gama meeting za mu shiga." Dagash bai sake magana ba, ya ciro wayar shi ya shiga dannawa. Maryam kuwa tunda ta saukar da kai ƙasa take wasa da hannunta, ba ta sake kallon kowa ba. Shafa'atu ta ji mominta na kira, ta je da kiran. Ummi ne da su Nazifa. Afnan ta ce, "Wai ashe yarinyar nan ita ma makaranta ya saka ta?" Shafa ta ce, "Eh, lafiya kuwa? Akwai wani abu ne?" Ummi ta ce, "Zo nan autata. Kin san me zaki min?" Ta ce, "A'a." "Ina son ki gallaza wa yarinyar yar banza, ki hana ta sakewa a makaranta." Nazifa ta ce, "Ki ci ubanta idan ta miki raini, dama gashi ke head girl ce, kar ki bari ta ji daɗin makarantar." Afnan ta ce, "Kuma wallahi idan kika ga Daddy ya bata kuɗi ki ƙwace, tunda ba kuɗin ubanta ba ne ba." Shafa ta ce, "Naji, zan iya tafiya?" Ummi ta ce, "Je ki yar albarka. Kar a kira ki sai kin dawo." Shafa ta yi gaba abinta tana girgiza kai, ita haushin ma suka bata wallahi. Ta yi tsaki. Tana zuwa falo ta ga babu Yaya Al'amin, ta kalli Maryam da ke zaune ta ce, "Maryam, ina yayan?" Maryam ta ce, "Ya fita." Cikin sanyin muryarta. Shafa'at ta zaro ido ta ce, "Mun shiga uku Maryam, yaya baya son jira, tashi mu je da sauri." Ita kuwa Maryam bata iya tafiya da sauri ba a rayuwarta. Shafa ta ruga a guje zuwa wurin motar tana haƙi, ta buɗe gaba ta shiga. Bai kalle ta bai duba ya ga bai ga ɗayar yarinyar ba. "Ke kaɗai ce dama?" Ta ce, "A cikin tsananin mamaki ya ce, "Don ubanta ni zan jira ta, who is she?" Shafa ta ce, "Yaya, ka yi haƙuri, ga ta can tana zuwa." Ya kalli inda take, ta nuna mishi, ga wani irin taku da Maryam take, ya ce, "Okay, yanga ma take yi ko?" Kafin Shafa ta yi magana har ya tashi motar ya yi hanyar gate. Shafa ta ce, "Yaya, ka yi haƙuri don Allah, kaman fa ba yanga ba ce, haka tafiyar ta yake." Daga cikin tsawa ya ce, "Will you keep quiet or not?" Ita kuwa Maryam ganin ya figi motar ya ƙi jiranta, ita kuma har ga Allah iya saurinta kenan. Ƙarasawa gurin baba mai gadi ta yi, "Sannu baba." Ya ce, "Yauwa yarinya." Ta ce, "Baba, driver nake nema." Nan baba mai gadi ya kira sani driver. Ta ce, "Sannu." Ya ga ya ce, "Yauwa, ya kuke?" Ta amsa ta ce, "School za a kai ni." Ya ce, "To ranke daɗe." Ya yi sauri buɗe mata gidan baya ta shiga ya rufe, sai kuma security da ya shiga gidan gaba suka karɓa kan titi. Sun wuce motar Dagash akan titi sakamakon wuyar da wayar da yake yi. Sai da ya gama kafin ya ci gaba da tafiya. Kusan a tare suka yi parking. Da sauri security motar su Maryam ya yi saurin zuwa ya buɗe wa Dagash ƙofa. Ita kuma Maryam tana ƙoƙarin buɗe ƙofar da kanta, sai Sani direba ya yi sauri ya buɗe mata. Abin ya matuƙar bawa Dagash mamaki, dan ko kallon inda yake bata yi ba. Ballantana ya sa ranta za ta bashi haƙuri. Shafa ta ce, "Maryam, Maryam." Ta tsaya can ta ce, "Ki bari ku shiga da yaya ya miki komai da kanshi, zai fi sauri." Maryam ta ɗan yi murmushi wanda ya sake fito da fararen haƙorinta masu kyau da sheƙi. Ta ce, "Ba komai Anty Shafa, kin ga Daddy ya riga ya yi komai, kawai zan je na gabatar da kaina ne a bani class. Kar ki damu, zan yi komai da kaina." Za ta wuce Shafa ta ce, "I'm sorry Maryam, teachers ɗin gaba ɗayan su Turawa ne, English suke ji." Maryam ta yi murmushi ta ce, "Don't worry my sis, I will handle it. Thanks for the love and care." Shafa dai ta cika da mamaki ta ce, "Maryam, kar ki ce na dame ki. Ki je ki bi yaya, ki ba wa yaya haƙuri. Ya ji haushin rashin fitowarki da wuri fa." Maryam ta ce, "Me na mishi da zan bashi haƙuri anty? Ban mishi komai ba, saboda ni ban zan ba, saboda haka ni ba zan bashi haƙuri ba." Ta wuce ta yi cikin school ɗin da confidence kamar wacce ta san ko ina a school ɗin. Dagash kusan mutuwan tsaye yayi dan duk abin da ya faru a kunnensa. Dagash ganin yana mata magana ta yi shiru ya ce, "Ke, wai ba da ke nake ba ne?" Shafa'atu ta ji alamun hon ɗin mota, ta mai da hankalinta kan motar da ke shigowa. Ai kuwa baƙuwar mota suka gani. Wa za ta gani waɗanda suka fito daga motar ne ya sa ta farin ciki. Ta kalli yaya Al'amin ta ce, "Yaya, ga friend ɗina sun zo." Ya ce, "To me zan miki?" Ta yi shiru tunda ta san amsar ta fito. Ta zagayo ta gurin Maryam ta buɗe ta ce, "Maryam, ga mayafi na tunda doguwar riga ce a jikinki." Maryam ta ɗago kai ta ce, "A'a anty, me yasa zan saka wannan kuma?" Ta ce, "Au, baki ji me yaya ya ce ba?" Maryam ta ce, "Au, yayi magana ne?"
Ban ji ba. Shafa hankalinta ya tashi dan kar ya ce wa Maryam ta mishi rashin kunya. Nan Shafa ta maimaita mata abin da ya ce. Maryam ta ce, "Okay, ban ji ba ne ai. Da na koma ciki na ɗauka wani." Shafa ta ce, "A'a, ba sai kin koma ba, ga nawa, ku je ku dawo. Na yi baƙi ne. Ki zaɓo min wayar mai kyau kawai." Maryam ta ce, "Okay." Shafa ta bata mayafin ta karɓa, ta manta kanta ba ɗankwali sai gashinta da ta kama shi da ribbon. Gashi yayi tsayi sosai, gashin baƙi ƙirin. Shafa ta ji mamaki gashi irin na Maryam dan bata taɓa ganin gashin a fili ba. Ta ɗauka kullum a cuci take sawa. Shafa ta ce, "Maryam, sai kin koma gaba, yaya ba zai yarda kina baya yana jan mota ba." Maryam ta yi murmushi ta ce, "To anti." Maryam ta fito ta buɗe gidan gaba ta shiga, ta kauda kanta tana kallon windon gefenta. Shi ma bai san Allah ya yi ruwan siranta ba. Da Gash kuwa sai da ya gama wayarsa sannan ya tashi motar suka tafi. Tafiya yake a hankali yana sauraron waƙar Akon. Da Gash ya yi parking, nan da nan ma'aikata suka fara zuwa kwasar gaisuwa a gurin mai gidansu, amma babu wanda da Gashi ya ɗaga wa ido ya kalla bare ya amsa mishi. Takaici ya kama Maryam, ta ce, "Yanzu wannan wulaƙancin da me yayi kama da haka, har waɗanda suka girme shi amma yake wulaƙanta ɗan adam haka?" Amma insha Allahu a nan sai ta nuna mishi ba kowa zai yi wa haka ba a rayuwa, kowane mutum yana da tasa baiwar. Tana zaune a falo ta ci gaba da zama ta ki fitowa, shi kuma da Gashi ya ƙi waiwayowa har ya fita a motar ya shiga cikin bashi masauki ya zauna, amma yarinyar bata fito. Wai me take nufi ne? Ko jira take ce ta fito? Ai kuwa sai dai su kwana a nan. Maryam ta kira ɗaya daga cikin ma'aikatan ta bashi saƙo ya zaɓa mata latest phone da ake yayi yanzu guda biyu iri ɗaya, sai kuma laptop mai kyau shi kuma ɗaya. Ya ce, "An gama ranki daɗe, ko zaki shiga ki zaɓa da kanki ne?" Maryam ta ce, "Kar ka damu, ka zaɓo min kawai." Ba a fi minti 10 ba sai gashi ya kawo manya-manyan wayoyi shi ma da laptop ɗin kansa abin kallo ne, ya bata receipt ɗinsu. Ta yi godiya ya tafi. Wayar ya mata kyau sosai iri ɗaya, ta sa aka musu ita da Shafa. Da Gashi ya gaji da zama, cikin zafin rai ya taso ya fito ya buɗe ƙofar motar gefen da Maryam take, ya ce, "Ke wai dan zai ƙarasa zagin ko me ya tuna kuma ya fasa zagin ta oho. Ya ce, "Ni sa'an wasan ki ne? Ko kuma jira kike na ce ki fito saboda kin isa ko me?" Maryam ta fito ta ce, "Haba yaya, kai me yasa kullum a cikin zafin rai da nuna kowa banza ne a idonka? Duk girman mutum bai isa ka raga masa ba, bare kuma wanda yake ƙasan ka. Ni na ɗauka abin mu yara kaɗai kake yi wa, ashe har da waɗanda suka girme ka, suka haife ka, wasu ma sun ji ka da kai. Gaskiya na ji kunya sosai, shi yasa na ji ba zan iya jerawa da kai a ce tare muke ba. A yi tunanin halin mu ɗaya tunda an san an gan mu a tare." Tashin hankali ran maza ya ɓaci, wai yau shine mace za ta ce wa tana jin kunyar jerawa da shi, macen ma ƙaramar yarinya. Cikin tsananin ɓacin rai ya fige ta har mayafinta ya faɗi saboda tsantsin gashinta ga yawa, amma bai bi ta kan mayafin ba. Maryam cikin tashin hankali kanta ba ɗankwali, gashi doguwar riga da ke jikinta ya buɗe daga wuya sosai har ana iya hango lafiyayyen dukiyar fulaninta da suka haɗe da juna suke gwanin sha'awa. Ya shigar da ita mota. Maryam ta ce, "Don Allah yayi ka haƙuri, don Allah, wallahi ba zan sake ba." Da Gashi ya juyo ya ga abin da yasa take bashi haƙuri haka da wuri, dan tabbas ya san akwai dalili tunda tana da taurin kan ba da haƙurin. Maryam har ta fara kuka, ita damuwarta ma jikinta ne. Ta ya za ta koma gida a haka? Me za ta ce wa anti idan ta ganta a haka? Da Gashi bai san sanda ya taka burki akan titi ba saboda ganin abin da ya girgiza shi da idonsa. Cikin tashin hankali ya dafe kanshi ya fara maganar zuciya ce, "Wai me hakan yake nufi ne? Ƙaramar yarinyar nan kamar wannan ta mallaki kayan da manyan mata suke tare da shi?" Kukanta ne ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya faɗa. Gashi ya haɗa wani uban gosulo a titi. Sai yanzu ya ankara ya ja motar suka yi gaba. Bai tsaya ko ina ba sai wani boutique ɗinsa ya shiga da kanshi ya ɗauko mayafi babba mai kyau sosai, shi bai tsaya duba colour ba ya ɗauko. Ya shiga motar ta saka kanta a cikin cinya tana kuka, ta haɗe jikinta sosai. Cikin tsawa ya ce, "Enough malama, wannan kukan naki ya cika min kunne." Ta ɗago da niyyar bashi haƙuri sai ta ga yana miƙo mata mayafi. Cikin farin ciki ta karɓa. Yayi tsaki ya ce, "Ashe rashin kunyar naki na ƙarya ne." Ita dai bata kula shi ba tunda ta rufe jikinta, ai shikenan. Abin da ya bashi mamaki, duk kukan da ta yi bai san idonta ya canza launi ba. Har yanzu suna farare tas. Suna isa gida ta fito a motar ta kwashe kayanta ta bar shi a motar a buɗe. Yace, "Ke zo nan." Ko ta san Allah ya yi mutum. Cikin mamaki da Gashi ya ce, "Okay, mun zo gida ko? Zaki shigo hannuna." Ita kuwa Maryam ta yi alƙawarin ba za ta sake shiga motar da Gashi ba.
Bayan wata 3 soyayya tsakanin Alhaji Ɗan Asabe da Maman Rahama, abin ba a cewa komai, har an tsaida ranar aure nan da sati ɗaya za a ɗaura auren. Mom ɗin Zayad ba ƙaramin hauka ta yi ba, amma wannan karon Alhaji Ɗan Asabe ya yi nisa baya jin kira. Sosai ake shirye-shiryen biki, Maryam da Rahama sun ji daɗi sosai kasancewar su gari ɗaya. An yi bikin Maman Rahama da dad ɗin su Zayad tare a gidanta, sai dai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya, ya kuma yayi kuma alƙawarin riƙe matar 'yar shi ma tamkar shi ya haifa. To masu saurare, Al'amin da gashi kenan, kar ku manta ku subscribe kuma like, mu haɗu a page na gaba.